Alhamdulillah. Insha Allah ana farawa da sunan Allah jinƙai mai murƙushe azzalumai, wanda ya alkawarin ɗaukaka addininsa da fifita shi da bunƙasa shi da ɗaukaka shi birbishin dukkan addinai, ko da makiya sun ƙi, ko da mushrikai da kafirai sun ƙi. To, gwargwadon halin makasudin fitowar mu wannan jerin gwano, mun fito ne saboda mu nuna soyayyarmu da ƙaunarmu ga ainihin manzon Allah shugaban halitta, saboda a waɗannan ranaku, a wannan wata irin wannan na Rabiul Awwal, ainihin shekarar giwa aka haifi shugaban halitta manzon Allah a birnin Makka. Sannan kuma shekaru sama da 1000 ana maulidoji. Mu dai almajiran Malam Zakzaki ne sai tafi Zaula da ke wannan gari yau sama da shekara 20 akalla ma dai sai mu ce tun a casa'inoni muna fitowa jerin gwano. Sannan tun muna fitowa mu kadai har yanzu mun dawo dubbai. Yanzu duk wani ɓangaren masoyin Annabi a wannan gari mun fito tare da shi. Sannan kuma ainihin daga ɓangarorin musamman ɗariƙun sufaye, 'yan uwanmu makwabta, ainihin iyayenmu, ɗalibai, 'yan uwanmu a masoya wadda muka haɗu a wajen soyayyar manzon Allah da Ahlul Baiti, musamman Kadiriya, Tijjaniya da sauran ainihin ma'abuta ilimi, mun fito a wannan safiya yau ta ranar Asabar a wannan birni na garin Bajoga saboda mu ainihin nuna wa al'ummar Annabi da mutanen wannan ƙasa cewa mu masoya manzon Allah ne, kuma muna da haƙƙi a bisa dokar ƙasa da dokar Allah mu nuna ainihin, mu nuna celebration ɗinmu, mu nuna farin cikinmu da begenmu da ƙaunarmu ga shugaban halitta. Wannan na san ko a ƙasa ma ran da aka haifi ƙasa, 1st October ko ran da aka kyankyashe ta, ana ba da hutu a ƙasa, akan yi shagulgula, a yi dafe-dafe a gwamnatoci da hukumomi, saboda ainihin a ranar, na san bana ma an yi ko, yanzu muna wata Oktoba ne ma, 1 ga wannan wata ta Bature, ƙasan nan ta cika shekara 62 ne ko da ɗaya, 62 da aihuwa, wato da samun yancin kai. To kaga murna ne. To mu kuma a namu janibi, duk radda duk watan da aka haifi Annabi in ta zagayo, mukan fito ne mu ainihin zagaya, mu isar al'umma, mu yi bukukuwa, mu yi wa'azozi, mu maulidoji a zawiyoyi daban-daban, ainihin hauzozi daban-daban, husainiyoyi daban-daban, fudiyoyi daban-daban na almajirin Malam Zakzaki, saboda mu tallata ma al'ummar Annabi wane ne Muhammadu Rasulullahi. Kuma wannan hanya yana daga cikin hanyar da cikin hanyoyi wajen nuna soyayya ga Annabi. Ba iya jerin gwano ne son Annabi kawai ba, amma shi ma yana ciki. Yanzu duk wanda ya gamu, ko Inyamuri ne ko Ibo ne, in ya ce, "Ah, what are they doing?" They are celebrating the happy birth of their prophet. Suna murna haifuwar annabinsu ne. Okay, sai ce na wawo. Kaga zai ce mun yi daidai ko? So kaga kamar shine a Xmas, in a ce Kirista ne zai fito Kirsimeti saboda murna haifuwar Annabi Isa, Jesus Almasihu. To mu kuma mun fito saboda murnar haifuwar manzon Allah. Wannan shi shine makasudin.
To, insha Allah, akramakallah, ko akwai wani sako da za a isarwa 'yan uwa musulmai haka?
To, saƙon da za mu isar ɗaya ne, shine haɗin kai. Saƙon mu a wannan manzon Allah ya zo rahama lamina ne, ya zo ya dun mutane wanda ba su musulunta ba, ya haɗa kansu, takubbansu, sun bar yaƙan 'yan uwansu wanda suka saba addini, sannan sun girmama addinin musulunci, sun ba da jizya, suna alus zimma, kafuran amana. Wannan ainihin Ausu da Kazarat a birnin Madina, haka Annabi ya yi musu, an zanna lafiya. To mu wannan ƙasan akwai ƙabilu, Malam Zakzaki manufarsa, mu almajiransa ne, muna son mu dunkula al'ummar a mutunta juna. To wannan haɗin kan, ko mutum ya ƙi ko ya so, kai sai ya haɗu ba. Menene haɗin kai? Shine ni ina Tijjaniya, kana da Kadiriya, wannan kuma yana Shi'a ne, mabiyin Ahlul Baiti ne. To mu kusanci juna. Sunana Muhammadu, sunanka Aliyu, sunanka ainihin Umaru, sunanka Usmanu, wannan kuma ainihin Zubairu, wannan Abdurrahman bin Auf, wannan kaza, wannan kaza. Mu kusanci juna, ko da mun saba ɗariƙu da masabobi da ainihin fahimtu. To mu yi haƙuri, ni in mutunta naka, kai ka mutunta nawa. In ina sallah bana ɗaura hannu akan ƙirji, to kai haƙuri, ilimi ne ya gadan mu wannan. Sannan ka bi ni, ni kuma in maka, in yi haƙuri, in ka ɗaura hannunka saman ƙirji, in ƙaddara kana da hujja ne, in maka uzuri, sai in bi ka. In kai in sallaman ka biyu kake yi, nausa su, kalli dama, kalli hagu, in yi haƙuri in bi ka. Kai mai sallama ɗaya, mai biyu ya yi haƙuri da bi mai ɗaya. In masifa ta tinkaro.